Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Tuna baya kashi na 4. A tuna na yi wa Allah godiya ina kuma yi masa da ya haɗa ki da miji irin wanda nake miki addu'ar samu tun zuwanki duniya. Wato miji na gari mai ƙaunar ki tsakani da Allah. Don in ba don ƙauna ta tsakani da Allah ba, babu yadda za a Bello ya zo gare ki. Sai dai tun daren da na fara samun sauƙi, na miki istihara ta ƙwarai. Abin da na gani wai mijinki yana nesa. Gashi kuma na ga Bello da gaske yake. Allah shi ne masanin gaibu. Dan zancen nan da nake miki yanzu haka, Waziri na shirin tura mai martaba zancen auren. Duk da nauyin shi da yake ji na kin amincewar Bello ya auri ‘yarsa Fatima. Abin da nake so da ke a tuni, kada ki bari wata baraka ta bullo daga gare ki. Domin yanzu mahasada sun sa ki a gaba. Dama kuma auren irin su Bello sai mai gagarumar sa'a, kuma jaruma. Don haka ki zama jaruma a tuni. Ki jure wa duk rayuwar da zaki tsinci kanki a gaba, mai daɗi ko akasi. Ina ji a jikina rayuwarki a tuna mai wahala ce, amma daga farko, sannan mai daɗi ce daga ƙarshe. Cikin kowane hali kada ki butulcewa Atika, kada ki guje ta, kuma kada ki cuce ta. A tuna rayuwar talaka gaba ɗaya a cikin wahala take. Don haka cikin kowace ɗaukaka da kika samu kanki a duniya, kada ki ɓoye babanki mai kalwa ne. Da arzikin kalwa kika ci, kika rayu, har kika kawo matsayin da duk kike. Kada ki taɓa barin abin da za ki yi yau, ki ce wai sai gobe. Hakan shi ke kawo rabon wani. Yau naki ne, gobe na waninki ne. A duk abin da za ki yi a tuni, ki zama mai ƙarfi kuma mai gaskiya. Gaskiya da ƙarfi su ne kyawawan suturar talaka. Kada ki karɓi alfarma, sai dai taimako a inda ya dace. Ki guji duk wani abu da zai sa ki jin kunyar mutane. Gara ki mutu da ki bar abin kunya. Ki zama mace ta gari a gidan aure, wadda za ta taimaka wa mijinta da ƙarfinta, lafiyarta da kuma aljihunta, ko da yana da shi. Sirrin ya mace a gidan aure su ne girki, kyakkyawar reno, tsafta da kuma kame kai. A tuna ki kula da kanki. Kwanta ki bacci, Allah ya ba mu alkhairinsa. Da haka muka kwanta, sai dai na kasa yin baccin. Illa ƙara mannewa a jikinta da nai, maganganunta suna ta juyi a kwanyata. Sai can tsakar dare bacci ɓarawo ya awon gaba da ni. Na farka ana kiran sallah asuba. Na tashi gogo muka zagaya muka yi alwala, sannan muka tadda jam'i a ɗakin baba. Sai dai ta raka'ar farko gogona bata ɗago ba, na ƙaddara hakan a doguwar addu'a take. Har muka sallame babu wanda ya kula, domin dai ta saba nisan kiwo a sujjadarta. Gari ya soma wayewa, alfijir ya keto, gogona na duƙe a cikin sujjadarta. Amarya ce ta fara shan jinin jikinta ba lafiya ba, domin gogotan a raka'a ta farko ta yi wannan sujjadar, ya za a yi ta katse jam'i haka kawai. Ta kai hannunta ta dafa ta, aiko kamar jira take wani abu ya shafe ta, sai kawai ta kwanto sharaf a tsakiyar ɗakin. Ban taɓa ganin gawa ba, amma kallo ɗaya na yau goggona na san ta amsa kiran mahaliccinta. Kwanaki 3 muna amsar ta'aziyya. A kullum ƙa'ida ne sai an kawo abinci lafiyayye cikin fanteku, safe, rana, dare daga gidan Waziri. Ta ranar rasuwar da Waziri aka yi wa goggo sallah, haka matan shi da 'ya'yan shi duka, da masu aure da marasa aure, kwansu da kwarkwatarsu duk sun zo mana ta'aziyya. Idan suka zo sukan ce Bello ya ce a isar da saƙon ta'aziyyar shi, yana zana jarabawa ƙarshe ne da ya ƙare zai zo. Bayan share makoki da kwana 5 muka ga inna tana ta sauke kwallayenta da bamba. Almajirai suna ta fita da su. Dama duk matan gidan ita kaɗai ce mai jere. Ta ce da baba wai bikin ɗiyar aminiyar ta Jummai ne ya tashi, za ta yi mata gudunmuwa. Inna sarkin ruwa da ko auren ƙanwata da suke ciki ɗaya ta ni bata bata ko sisi ba, ita ce ke sauke kwallaye domin auren 'yar aminiyarta? Shi kan babanmu na lura kwanan nan wani irin tsoronta yake ji. Komi ta faɗa jiki na rawa sai ya amsa. Wani abin mamaki har aka yi rasuwan na aka share makoki babu Atika babu labarinta. Amma ban ji baba ya ce komai ba. Kwanaki 2 bayan haka ta kulle ɗakinta ta tafi, kuma bata ce mana ga ranar da take sa ran dawowa ba. Awal ya shiga shekarar shi ta ƙarshe a sakandare, shi kuma Sani dama tuni ya daina. Rabi'u ya shiga babban sakandare aji 1. Awal ya zo da baba labarin cewar duk mai son shiga jami'a, wai dole ne sai ya sai wani fam wai shi jam ya cike shi, kuma naira 1,500 ne. Hankalin baba ya tashi ainin. Don ko jarin kalwar shi gaba ɗaya ba zai fi naira 2,000 ba, gashi yana son Awal da karatun nan ƙwarai da gaske. Don ba ƙaramin amfana muke da shi ba. Ko wasiƙa aka kawo ɗayanmu shine mai karantawa.
Shine mai faɗar tsarin shan magani yadda likita ya faɗa. Rashin lafiyar gogo da aka kai ta asibitin birni ma shine yi wa likitan bayanin abin da ke damun gogon, kasancewar likitan bai rabe ne. Haka asibitin Larabawa da Bello ya mai da su, duka Awal ke faɗa wa sisters, wato malaman asibitin nan, abin da gogo ke cewa. Na kawo shawara a fidda sauran kayan ƙullin gogo kasuwa a saida, tunda tun bayan rasuwarta babu wanda ya ƙara zuwa siya. Baba ya yarda da shawarata, can kuma ya tuna ya ce ai kayan na magada ne, rabawa za a yi a ba su. Allah ne gatanmu, kuma ya dogara gare shi, ya san ba zai bar shi ya taɓe ba. A satin su inna suka dawo a tare, kai da ka gansu ka san cike suke da farin cikin wani abu. Atika ta daina kula mu kwata-kwata, gashi abin da za mu ci yana nema ya gagare mu. Domin kasuwar Kalwa ta ƙara wulaƙanta a wannan lokacin da jama'ar karkara ke ƙara wayewa da sana'o'i masu gwaɓi da shiga birane neman na kai. Amma duk da haka baba bai taɓa cewa mu taɓa kayan Bello ba. Ko me yasa? Oho. Ina tsaye ina surfar 'yan ragowar dawa da ta rage mana za mu tuwon dare. Na ji sallamar Hajiya Talatu. Na amsa mata, Saude na nan ko Lami? Ta tambaya. Na ce mata duk suna nan a ciki. Ban san me ya kawo ta ba. Bayan tafiyar ta amarya ta je ta gaya wa baba. Shi kuma ya tara mu duka. Ya dubi Inna da Atika. Ya ce tunda Atika ta kasa fito da wani a cikin manemanta, kafin Allah ya fito da wani, za ta je ta wanke-wanke a gidan ɗan mai martaba da ke aiki a Abuja. Za a biya mu kuɗi naira na gugan naira har ₦10,000 a kowane wata. Ko na wata ɗaya muka samu muka karɓa ai mun warke. Ga auren Atina da ke tafi. Wanke-wanken nan shine rufin asirinmu. Ni dama na san na yi rashin mata kuma mai tallafa min, Indo Aisha. Don haka ku tallafa min. Lami ki bar Atika ta je ta yi wanke-wanken nan ko na wata ɗaya ne. Take Inna ta shiga keta wata irin dariya mai ban haushi. Faɗi take wanke-wanke, wanke-wanke, wanke-wanke. Allah ya sauƙe Atika ta je muku bara. Ko kuna zaune, ta yi aiki da ƙarfinta da lafiyarta don amfanin kanku. Me yasa ba za ka tura Sani ƙwadago ba? Ko shi Awal makarantar da yake dole ne? Ko kuma kai da baka yi karatun ba me ya same ka a rayuwa? Ga kanan da ranka da lafiyar ka daram. Ita kuma Atina ‘yar gata, mai aure gidan wazirawa. Me ko zai hana a yi wanke-wanke domin hidimar aurenta? Ita tana zaune. Wato kura da shan bugu gardi da amshi kuɗi. To Atika ma Allah ya cishe ta, za ta yi aure a gidan saraki. Ai kuwa kun ga ba a tura ta wanke-wanke a gidan surukanta ba. Atika tashi mu tafi, wannan taron ba namu ba ne. Suka tsallake mu suka wuce. Baba ya sunkuyar da kai saboda kunyar abin da Inna ta yi mishi a gabanmu. Shi ko Awwal tsananin ɓacin rai ya ce baba, ni zan je in yi ƙwadagon. Ko ƙwadagon laifi ne, ko ko talaucin abin kunya ne. Baba ya ce a'a Awwal, bari in yi tunani tukunna. Mutuncin auren ƙanwarku za ka duba. Bai kamata a ce yayyinta da za a karɓi aurenta a hannunsa suna ƙwadago a tasha ba. Ƙarshen tsiya kenan. Amma abin da ya ɗaure min kai shine maganganun Lami. Ina Atikar ta yi mijin da har za ta zartar da hukunci kan gaban kanta ba tare da yawuna ba. Bai rufe baki ba muka ji sallamar yaro a zaure, wai Yallaɓai Bello ya zo ya ce yana son yi baba gaisuwa. Baba ya miƙe ya ce da Sani ya je ya gaya mishi idan ya zo ya daina aike, ya shigo kai tsaye don nan gidansu ne. Ni da amarya muka nufi ɗaki, ko ta tafasa sauƙi amarya bata ƙara tofa a zancen nan ba. Ina jiyo ƙamshin sa raina yayi fari, duk wani ɓacin rai da ke damuna na ji ya yaye. Daga ɗakin amarya na hango Inna da Atika sun fito a hanzarce, riƙe da ƙoƙo. Ta bi ƙofar ɗakin baba ta yayyafa, ta bi har soro ta yayyafa. Ita kuma Atika ta ɗebo garwashi a murhu tana ta zuba wani turare mara daɗin ƙamshi kamar na 'yan bori, ga bala'in hawa kai. Ita kanta amarya na lura hankalinta na kansu. Ina ganin tana marmasa addu'a a bakinta, sannan ta miƙe ta dawo jikina. Ta kama yatsun hannuna na dama da hagu, ta ce rufe idonki. Ban san me take tofa min ba, na ji jikina ya yi ƙwari ga dagar kamar na sha daga. Bayan ta gama ta yi shigewar ta ɗaki. Na hango fitowar Bello, ya ƙara girma, ya ƙara kyau da ilhama. Sanya ƙafa shi a tsakar gidan ke da wuya ya shiga attishawa babu ƙaƙƙautawa. Baba ko sai bin shi yake da yarhama kalla, amma bai iya amsawa ba saboda yadda atishawar ta fi ƙarfin shi. Da kyar ta tsaya kafin ya kama kanshi da ke juya ya fice daga gidan da sauri tare da Sani. A can zauren fita Sani ya ce to bari in kira maka Atina. Na ɗauka za ka shiga ku gaisa da su Inna. Ya ce no, ƙyale ta kawai bana jin daɗi. Kaina kamar zai tsage gida biyu nake ji. Yanzu clinic zan je in sha magani. Gobe idan na ji sauƙi na bullo. Jikin Sani ya mace maras, ya so zargin a nan gidan Bello ya ɗauki ciwonsa. Shi kanshi ya ji warin wani turare da bai san daga inda yake ba yana ta hawar mishi kai. Bai kuma san ko na menene ba, ya ɗauka ma daga maƙota ne. Kuma ga dukkan alamu, Abin da ya sa Bello ciwon kenan. Allah masani. Kwana ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar. Babu Bello, babu labarinsa. A na shidan ne labari ya iske mu yana kwance a can wani asibiti a garin Jos. Na ruɗe, na rikice, na rasa inda zan tsoma raina in ji sanyi. Na yi kuka, na yi kuka har na ba uku lada. Ina na ga hanyar Jos? Wa zai kai mu? Idan muka je gidan Waziri muka ce a kai mu Jos, ai mun yi karambani da zaƙewa da yawa. Sati 2 bayan nan Muhammad ya aiko sallama da ni. Ba ƙaramin daɗin zuwansa na ji ba, dan na san hanyar ganin abin ƙaunata ya zo. Da ɗan gyaggyara na fita, kallo ɗaya min ya sa dariya. Shin wai tsakanin ke da ɗan ƙarayen waye a kwance ne? Kin ga yadda kika yi wani kozai kozai da ke kuwa a tuni? Ba wannan ne a gabana ba, a gani na Muhammad bai damu da ciwon Bello ba sam. Barkwancin shi kawai ya sa a gaba. Hawaye suka zubo min zir. Na ce, Muhammad ya ɗan Ƙaraye? Sai kin faɗi sunansa tukunna, idan har da gaske kina son ki san halin da yake ciki. Kamar in mangare shi, wannan mugun aboki ne. Bai damu da Bello ba kamar yadda yake kiransa amininsa. Da ya ga dai bani da niyyar magana sai ya nutsu. Ki kwantar da hankalinki a tuni. Muhammad ya samu sauƙi. Yanzu haka ma yana gida tun jiya muka dawo. Amma shine ko ku neme ni tun jiya? Haba ɗan Jos, ba ku kyauta mini ba. Kin san Allah ɗaya a tuni ba laifina ba ne. Babu yadda ban yi da shi ba mu zo tun jiyan yaƙi. Yanzu ma bai san na taho ba, da ba zai bar ni in zo ba. Ya ce wai biki damu da shi ba, shi kaɗai yake haukarsa. Satinsa guda a kwance biki je ba, kuma biki nuna za ki je ba. Tunda in kin so zuwa ai akwai masu zuwa kullum, kuma za su je da ki. Ka gani dan Allah ya ishe ni. Idan na je gidan Waziri duba shi na yi laifi? Muhammad ya shiru. Tukunna kamun wannan, ina so in tambaye ki wani abu. Amma dan Allah kar hankalinki ya tashi. Ko kuma ki tunanin wani abin daban. Na ce to, jikina gaba ɗaya ya sanyi. Ranar da muka ƙare jarabawa, kayan da Muhammad ya aika wa yayan shi ɗan wurin mai martaba ya haɗo mishi daga Washington DC, a ranar suka iso. Mu ma kuma a ranar muka taho Ƙaraye. Sannan cike yake da begen ganinki. Kada ki so ki ga irin tsarabe-tsaraben da ya yo miki. Dan duk wani abin ado da ya gani a matan barikin Jos, sai ya ce su siyo miki. Haka mata suka riƙa kawo mishi abu har suna cin riba da shi. Sannan muna sauka ko ruwa bai sha ba, balle ya tsaya cin abinci, ya ce wai in same shi a gaba. Ina mai tabbatar miki ko yallaɓai bai gan shi ba, haka ya kamo hanya ya taho wajenki. Amma sai ya dawo mana ba a hayyacinsa ba, ke kamar ma wanda ya gamu. Sannan ya ishe ni da zancen wai wata Atika. Ni wai wace ce Atikan nan? Kin san ta? Ƙafafuna suka sage, yawun bakina ya ƙafe, gangar jikina ya saki, kuzarin jikina duk ya ƙare. Na ce mishi na san Atika mana. Atika yayata ce, ubanmu ɗaya. Ba mamaki Muhammad, ko kaɗan ban yi mamaki ba. Yanzu mu bar wannan zancen da Allah, dan ba shi ne a gabana ba. Kai min jagora kawai in je in duba jikin Bello, ni shi ya dame ni. Dan na san koma menene ciwonsa, a gidanmu ya kwasa, bai kuma kyautun ki zuwa in duba shi ba. Muhammad ya ce shikenan, idan kina ganin babu komai mu je. Na koma cikin gida na gaya amarya zan je duba jikin Bello. Ta dube ni ta ce haka zaki tafi babu kintsi? Babu gyara? Wai yaushe zaki girma ne a tuni? Me kuma zaki kai mishi? To me muke da shi amarya? Shi ma ai ya san ba mu da komai. Ban da abin da zan bashi in ba kalwa ko daddawa ba. Idanun amarya ya ciko da kwalla. Ta ɗauko min wani sabon zanenta a tamfa wadda ba ta da kamarta. Wata kwadda buwa ruwan hanta wadda liman ya aiko mata lokacin haihuwar Sadiya. Kuma tun sa wata a ranar suna bata ƙarasa ta ba. A gurguje na yi wanka na murza man kuli-kuli a sawayena da yatsuna kada a gansu furfuru. Fuskata kuwa ta yi fayau, na murza kwalli don ɓoye ramata. Na kawo sabon gyale na mai barewa na yafa, ban ɗaura ɗan kwalin atamfar ba, don haka na nannaɗe shi a fuskata. Sai na fito baƙuwar Babarbariya. Karo na farko a rayuwata da na yi tunanin in shafa turare a jikina. Na ɗauki turaren wuri don amarya, wai shi ɗan duwala na bulbula. Muhammad na gaba ina bin shi a baya har muka je ƙofar gidan Waziri. Ya tambayi samarin da ke ƙofar gidan, ko yallaɓai yana ciki? Suka ce yayi baƙi 'yan dubiya daga gidan mai martaba, sun wuce gidansa na bayan gari. Muhammad ya dube ni. Kina ganin mu je babu komai? Baba ba zai yi faɗa ba? Ba zai yi ba. Ai dubiya ce, kuma na mutumin da yake matuƙar ƙauna fiye da mu. Baba ya amincewa yallaɓai Muhammad. Muna tafe muna hira har muka kawo gidan. Yana gaya min cewa asalin gidan na yayan Bello ne, ɗan wurin mai martaba. Shi ya gina shi domin sauka idan ya zo da iyalinsa. Daga baya kuma ya mallaka wa Bello halak malak. Shi kuma ya ɗora wani sabon ginin a jikin katangar wannan ɗin.
Ya nuna min shi da ɗan allansa. Gidan ƙarami ne, hawa ɗaya, tsarin ginin Turawa. Shuke-shuke sun ƙawata harabar gidan sosai. Motoci har biyu, tabbacin da baƙi. Na lura Muhammad ya ruɗe, tafiya yake kamar bai so. A babbar ƙofar gilashin ya tsaya, ya danna wata 'yar danja kamar abin kunna fitilar lantarki. Muryar mace ta amsa. Yes, Muhammad shigo. Ya ce ko za ki tsaya in kira shi waje. Ƙannen shi ne mata a cike da falon. Mu je kawai, ba komai. Cike da zargi na faɗa. Muna shiga na ga Bello kishingiɗe jikin abin tada kan saraki. Daga shi sai jallabiya ruwan toka-toka ya zuba a allon talabijin idanu. Daga gefen shi daidai kan shi wata kyakkyawar farar budurwa ce mai ɗan jiki, take sanya mai wani abu da aka yi da fulawa da ban san ko menene ba a baki. Sannan kuma sai ta sa mishi gwangwanin lemo ya kurɓa. Ya dubi Muhammad sannan ni. Ya ce kai ina ka shiga ne tun ɗazu ina ta neman ka. Muhammad bai amsa ba sai da ya nuna min wurin zama. Na zauna a ɗarare, sannan ya ce na je wurin Atina ne. Atina ku gaisa mana. Na ɗan zamo daga jikin kujerar na rusuna na ce ya jiki. Jiki alhamdulillahi. Ina kika baro min Atika? Tana gaida kai, ta ce a gaida kai da kyau. Ya mai da dubansa ga 'yan matan. Ku ba kwa gaida baƙi? Ƙanwar yarinyar da zan aura ce, Atika. Suka kyaɓe baki gaba ɗaya, tare da bina da wani wulaƙantaccen kallo kamar sun ga kashi. Mai bashi abincin ta ce ai na ɗauka Atikar ce, da na ce ta yi ƙanƙanta da aure. Me za ka aura a nan, abu kaman kendir. Suka kwashe da dariya, shi ma dariyar ya ce me za a kawo miki? Lemo ko kofi? Wallahi Bello kamar bai taɓa gani na ba sai a ranar. Babu wannan kallon so da ƙaunar da yake min. Na miƙe juwa na kwasata, na samu na dafa bango na isa ga ƙofa. Ki ce Fatima na gaida Atika, tunda ta yi min fashin miji. To ta yi mishi kyakkyawar riƙo kamun in iso, dan zan amshi abina ko a ta biyu ne. Suka ƙyalƙyale da dariya. Muhammad ya biyo ni. Me na gaya miki Atine? Bello baya cikin hayyacinsa wallahi. Tun a Jos, haka ya koma min kamar wani mahaukaci. Hawaye suka shiga zubo min. Ki yi haƙuri Atine ki saurare ni. Ko da rabuwa ce bai dace mu rabu ta haka ba. Za a yi wa Muhammad addu'a kuma zai warware. Insha Allahu komai zai dawo daidai. Wasu irin hawaye masu ɗumi suka zubo min, amma ban fasa tafiya ba, shi kuma bai fasa bina ba. Da yake shine autan maza ba, ai dole a masa addu'a. Mutum lafiyarsa ƙalau gashi kuma ina gani da idona, amma ka ce min wai za a masa addu'a? To dama ban taɓa furta ina son Bello ba. Ko na taɓa, ka je ka tambaye shi. Atine ki fahimce ni mana. Na san fa kina da hankali. Muhammad ba yin kansa ba ne, yin ƙafarsa ne, tunda ba yin kansa ba ne. Kaga wallahi ka rabu da ni tun ban zage ka ba. Ina ganin mutuncinka Muhammad. Kada kai sanadiyar da sauran mutuncinka zai zube a gurina. Tunda na ce ka rabu da ni to ka daina bi na. Ka rabu da ni. Ba zan manta ƙaunar da ka nuna min ba. Amma maganar aure ni da Bello babu ita har abada. Wa zai aure mai kafa kamar maburgi? Kendir. Ai wallahi ko ni namiji ce ba zan aura ba. Muhammad ya ce din na ji. Amma a tunakin san duk abin da aka yi cikin fushi sai an yi da na sani. Daidai lokacin muka kawo ƙofar gidanmu, na dube shi duba na ƙarshe. Ni ba cikin fushi nake ba. ‘Yar uwa ta fa jini na Bello ya koma so, kuma sai in yi fushi? Dan ni mahaukaciya ce kamar shi? Ka ga tafiyata, kada ka sake yi aikin kana nema na ko babana, dan idan kai hakan zaka ga kaskanci. Na gaya maka, na ƙara gaya maka wannan. Na juya na bar shi a nan tsaye. Ina isa ɗakin mahaifiyata na kama ta na rungume na shiga rera kuka mai matuƙar tsanani. Dagar hawayen amarya a cikin kunnuwa na ya tabbatar mini ta ji yadda muka yi da Muhammad. Ni na san Allah ne ya huta da gogona ganin wannan bakin cikin. Magana ta ta faɗo mana a ranar da za ta tafi ga sarki Allah. Yau taki ce, gobe kuma ta waninki. Kenan ba abin damuwa ba ne dan Bello ya nuna min so jiya, yau kuma ya nuna a Atika. Yayata wadda muke uba ɗaya. To amma ya zan yi da san Bello Waziri, wanda ya riga ya kanannaɗe ni ba tare da na sani ba. Amma an ce ai in so cuta ne haƙuri magani ne. Zan haɗiye haƙurin in gani ko zai mun magani? Na ɗago na dubi amarya, na yi murmushin ƙarfin hali. To me abin damuwa amarya? Ba fa Bello ne autan maza ba. Ni wallahi a gare ni ba komai. Amarya dai bata ce komai ba. Na share fuskata na ce zan je gidan liman in ga Sadiya. Ina shiga na tarar da kakata Liba na daka. Na yi sallama na shiga, Sadiya ta sheko da gudu ta rungume ni. Liba kuma ta aje taɓarya ta dube ni sosai. Wani mummunan labari nake ji ne a tuni? Me ya faru? Can gidan naku ne koko gidan wazirin? Na tuɓe silifa na na ja kujera ya tsuguna na zauna. Eh to, Bellonki ya canza Liba, kamar bai san ni ba.
Kamar bai taɓa ganina ba. Hawaye suka zubo min shar. Da alama zancen bai ɗaɗa liba da ƙasa ba. Ta dube ni tana faɗin, idan kika sake kuka akan Bello, ke ba jikar liman ƙaraye ba ce. Labari ya zo min. Lami ta sa duk kadarorinta a kasuwa. Ba ta birni ba, ba ta ƙauye ba, ta raba ki da Bello, ya dawo wa Atika. Tun lokacin muka dukufa a kanki. Asirin bai ci ki ba domin jikinki a shirye yake. To idan Lami sammako take, ni a can na kwana. Kakanki kuma tsaye yake kyam. Da asirinta mai ci ne, da Saude bata kai yanzu a gidan mai kalau ba. Ni dai dan Allah Laba, kada ku wahalar da kanku. Ni Bello ya fice min a rai. Aurensa ma ba zan yi ba. Ko na rasa mijin aure na bar wa Atika. Dama ban taɓa furta masa ina son sa ba. Na miƙe zan tafi. Laba ta ce lallai yaro yaro ne. An ce kashe maƙiyinka tun kafin ya kashe ka. Idan ke biki san ciwon kanki ba, biki san muhimmancin auren irin su Bello ba, to ni na sani. Je ki ku karata da sauna uwarki da rashin baki ke cutarta. Da na har na kai zaure, ta dandalin gidan Waziri na wuce. Gaba kaɗan da gidan Wazirin jingine suke a jikin motar Muhammad. Bello na ta bulbular da hayakin taba kamar mai haɗa gajimari. Muhammad kuma na ta magana. Suka dube ni gaba ɗaya. Ni ko akuya da ta ɗebo su ma bata ishe ni kallo ba na wucewa ta gida. Na tarar babanmu ya dawo yana zaune yana tara da cinikin da ya yi a ranar. Su lalla ne da sisi, kwandalaye da 'yan ficikoki, waɗanda sun fi 'yan naira biyar biyar yawa. Na zauna na taya shi. A wannan satin da kyar da su ɗingoshi baba ya haɗa naira 500 ya bawa Awwal. Washe gari ina wanka, na jiyo hargowar mata cikin guɗe-guɗen gidan sarauta Ƙaraye a cikin gidanmu. Sai kuma sauke akwatuna da maraba-maraban da Kandala Aminu ya nake musu. Cikin ɗan lokaci na ji gidan namu ya cika tab da matan maƙota, 'yan gulma, ganin kwab da 'yan bani na iya. Ban fito ba sai da na ji ficewarsu kaf. Akwatuna ne masu taya daga na ɗaya har zuwa na uku, ga kuma wata 'yar ƙarama wato kit. Sai fanteku da kwallaye shaƙe da kayan ƙunshi, su ba a ƙofar ɗakin inna. Su Kandala na ta kwasa suna shigewa da su ciki. A wannan lokacin ba kowa ake wa lefe a cikin akwati ba sai wane da wane. Na wuce ɗakinmu, na tara amarya ta yi zugum a uwar ɗaki. Na dube ta na yi murmushi duk da yadda raina ke suya, wai don ta ɗan ji sanyi a ranta. Dan na san iyaye sun fi ɗansu jin ciwon abin da ya same shi. Wai Atika Bello ce a kawo lefe. Dama ya santa ne? Na yarfar da hannu ina faɗin oho, ni na sanar musu? Na san dai ganin shi da ita sau ɗaya ranar da muka fara haɗuwa, kuma ko magana bai mata ba. Amarya ta ce wannan abu da mamaki yake. Wannan duniya cike take da ruɗani, tattare take da ababen mamaki. Mutanen cikinta sun shagalta da ƙyale-ƙyalenta, ba sa ko tunanin ƙarshen su. A tuna ki zama mai tawakkali cikin kowane hali. Ba duk abin da kake so zaka samu ba. Ni na san kina son yaron nan ko biki furta ba, amma dan Allah ki sa musu ido. Munafurci dodo ne, me shi yake ci. Dan idan Bello ne autan maza a duniya kin bar shi har abada in har ina raye. Kuma abin da mutum ya shuka shi zai girba. Kin gani na? Ban iya shige da ficen gidan malamai ba. Takobi na da kowa addu'a. Kuma kar ki nuna babanki damuwarki, dan bai san me ake yi ba. Na nisa, sannan na ce ni ma amarya na yanke shawara. Ki gaya wa baba zan je in yi wanke-wanken da Atika take zuwa ta yi. Zan yi wanke-wanke domin mu wadata. Awal ya yi karatu, ko kuma ku ci abinci mai kyau. Zan ƙare rayuwata a wanke-wanke gaba ɗayanta don ba na son zaman Ƙaraye. Na tsani Ƙaraye, na tsani mutanen da ke cikinta, in ban da uwata, ubana da liman. Allah ne ya taimaka gwaggo bata na. Na san da an yi tashin hankalin da ba za ki so ba amarya. Da an ɓata min ranta a banza, da ta hana ni tafiya wanke-wanken. Shi kenan, Allah ya miki albarka a tuni. Allah kuma ya baki miji wanda ya fi Bello komai da komai. Na yi murmushi kawai, na kama harka gabana cike da ƙarfin zuciya, amma can ƙarƙashin zuciyata na san na yi rashi babba, wanda na tabbata cike shi sai wani babban ikon Allah. Tuna baya shine roƙo. Lallai ko tuna baya shine roƙo. Abokan hira, yanzu fa aka fara, kuma ina fatan za ku gyara zama domin kasancewa da ni. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.